Kayayyakin abincin da aka raba ga marayu da sauran marasa galihu sun haɗa da shinkafa, masara, wake da sauransu. Waɗanda suka amfana da wannan tallafi sun bayyana wannan karamci a matsayin abin da zai sauƙaƙe musu matsalar tattalin arziki da ake fuskanta a ƙasa.
Ba abin da za mu ce sai mu ce Allah ya sanya alheri, Allah saka da alkhairi, Allah ya sa, Allah ya cika ma'auni ya Allah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba su lada.
Sosai kan gaskiya na abu mun yi farin ciki, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya ji kan mahaifansu, Allah ya kai gaban Annabi.
Shugabar ƙungiyar ta bayyana cewa wannan karamci na daga cikin ayyukan da ƙungiyar ta jima tana gabatarwa.
Mun zo ne mu taimaka ma al'umma, mu tallafa tunda kowa ya san halin da ƙasan take ciki yanzu. Mutane da yawa suna da buƙata, suna neman taimako, kuma da watan nan mai tsarki irin don a samu lada sosai.
Wannan karan ƙungiyar ta mika tallafi har ga wasu ƙungiyoyi da su ma suke tallafawa.
Wanda mun zo a ƙungiyar Amwa, mun zo mun yi receiving wannan kaya domin mu gudanar wa talakawanmu na garin Kadauri.
Ƙungiyar Almanar ta kasance tana ba da tallafi ga marasa galihu, inganta kyawawan tarbiyya, dogaro da kai ta hanyar koyar da sana'o'i ga manyan mata da ƙanana cikin al'umma.